Dama ai ya riga ya dakata mu, dama doka ta bamu dama mu yi kuma mu tura, kuma mun tura. Shi kuma shugaban ƙaramar hukuma da yake ganin bai dakatu ba, idan majalisar da ta tattauna yau ta gayyace shi, kai ya je dan Allah.
To yanzu
Dan Allah, ba sati ɗaya aka bamu ba aka ce za a yi hukunci, to in an gayyace shi kada ya ji.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To suna na Honorable Sale Musa Kwamanda, zababben kansilan mazaɓar Tudun Murtala kuma shugaban masu rinjaye na majalisar dokoki na ƙaramar hukumar Nasarawa.
To, ga sanarwa da kuka bayar a makon da ya gabata ana ta kace na ce a kai, yau ma ga sanarwar da aka wayi gari da ita, wani ƙarin haske za ka yi a kai?
Eh, da farko kamar yadda a baya na faɗa, ita majalisar dokoki ta ƙaramar hukumar Nasarawa duk lokacin da ta dakatar da shugaba, to tana ɗaukan wannan dakatarwar ne ta kai majalisar dokoki ta jiha. Ita kuma majalisar dokoki ta jiha ita take hukunci a matsayinta na uwa, a matsayinta na wanda ita ce sunan wata mota da ake kira end of discussion, ita ce ƙarshen magana majalisar dokoki, domin gwamna, hatta gwamna bai isa ya aiwatar da wasu abubuwan ba ma sai da ita, kuma ita take da dama ta aiwatar da wani abu. Kuma kamar yadda na gaya muku a baya, ita majalisar dokoki ta ƙaramar hukuma ita by law take yi, kamar yadda ake cewa majalisar jiha ita take da damar da za ta iya dakatar da, kamar yadda shugaban ƙaramar hukuma yake faɗa, ita take da damar da za ta dakatar da shugaban ƙaramar hukuma, ba kansiloli ba. To ai majalisar dokoki ta jiha ba za ta zo can kansiloli ta yi council ta dakatar da shugaban ƙaramar hukuma ba. A'a, sai kansiloli sun yi motion, sun zauna, sun dakatar da shugaban ƙaramar hukuma, sannan ta kai wa majalisar jiha, sannan ita kuma majalisar jiha ta dakatar da shugaban ƙaramar hukuma. Dama haka tsarin yake. Amma zancen sai majalisar dokoki, ai majalisar dokoki dama ba sa dakatar da shugaban ƙaramar hukuma sai through kansiloli zaɓaɓɓu.
Yanzu menene ya faru a yau?
Abin da ya faru, kamar yadda muka ba da sanarwa already, mun kai takarda a hukumar majalisar dokoki ta jihar Kano, kuma mun kai takarda Ministry for Local Government, wanda shugaban Ministry for Local Government, kwamishina kenan na ƙananan hukumomi, shine mataimakin gwamna a yanzu. Alhamdulillahi, majalisar dokoki, duk wanda ya saurari ya hau yanar gizo na abinda majalisar dokoki ta yi akan hukuncin wannan dakatarwa da aka yi shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, za ta ga an yabi kansilolin ƙaramar hukumar Nasarawa, ba don kuma ba saboda ƙa'ida da ta bi da ake cewa da ba ta bi ƙa'ida ba. Mun bi ƙa'ida kuma an karɓa, domin da ba bi ƙa'ida ba, ba za a ce an janye dakatarwar da aka yi wa shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa zuwa nan da sati 2 kafin majalisa ta yi hukuncinta ba. Abinda majalisar dokoki ta tattauna a kai bayan saƙonmu ya je hannunta, ba fa saƙon shugaban ƙaramar hukuma ba, saƙonmu mu 'yan majalisa da muke ƙannanta a matakin local government. Abinda dokar ta ce shine ita majalisa ita ce za ta yi, ita ma ba za ta yi hukunci wa majalisar dokoki ta jihar Kano sai ta samu kaso 2 cikin 3 shine za ta yi hukunci akan wannan abin da aka yi. To yau majalisar dokoki ta jihar Kano ta karɓi koke-kokenmu akan dakatar da shugaban ƙaramar hukuma, kuma ta amince, kuma ta ce a matsayinta na uwa sai ta ji site guda biyu. Mu an ba mu takarda ta gayyata, kuma za a ji daga bakinmu. Sannan shi ma shugaban ƙaramar hukuma da muke ƙalubalanta da dakatar da shi akan hujjoji, shi ma za a kira shi ya kare kansa. Saboda haka daga nan za su tattara bayanai, wannan kwamiti ɗin da majalisar dokoki ta kafa, sai su shigo majalisa kuma su ce to ga abubuwan da ake. Daga nan kuma muna sa rai shugaban ƙaramar hukuma ya tafi kenan insha Allahu, sai kuma mu dawo mu ga abubuwan da ake daƙile ƙaramar hukuma a kai na wata da watanni da shugaban ƙaramar hukuma baya shigowa ƙaramar hukuma. Kamar yanzu ga kunan ku 'yan jarida, ai a cikin ofis muka same ku, sai aka ce ba ku zo ofis ba. Ka gaya min ta yadda abubuwa za su gudana, ka gaya min ta inda 'yan kwam zai shigo muku. Ba wata hanya da to haka talaka ƙaramar hukuma zai shigo ƙaramar hukuma ba shugaban ƙaramar hukuma, ƙaramar hukuma ta zama kango, ƙaramar hukuma ba wani abu da ake gudanarwa. Ta haka ƙaramar hukuma ta tsaya cak.
To fa shi muke cewa a gyara. Zancen ana taimakon kansila, ana bashi kaza, ana kaza, to ashe ana mana, ashe ba faɗan kanmu muke ba, ashe faɗan al'umma muke yi, ashe so muke na ƙasa, talaka na can ƙasa. Bari ma in gaya muku abin da yasa aka kafa local government. An kafa local government ne saboda gwamnati ta zo kusa da talaka. To sai gwamnatin, waye gwamnatin? Shugaban ƙaramar hukuma da majalisar dokoki ko da ma'aikata, su ne gwamnati a matakin ƙaramar hukuma. Sai aka ce wanda asusun, wanda approval ɗin yake hannun shi baya shigowa. Kansila ba shi da asusu a matakin ƙaramar hukuma. Ciyaman shi yake approval, shi zai ce a yi kaza, domin duk wani haraje-haraje na ƙaramar hukuma shi ne yake da ikon da yake zartarwa a kashe su.
Kenan dai da gaske ne ku kansiloli an jiƙa muku maƙoshi?
Ai jika makoshi dama doka ta baka dama a matsayinka na zaɓaɓɓe ka nemi abin da za ka taimaki kanka, ka nemi abin da za ka taimaki al'umma, ka kare mutuncin ƙasarka. Shi yasa majalisar dokoki ta tarayya kwanan nan zaka ji an danna musu wajen miliyan 700 ko miliyan 70 ne, zaka ji yana ta yawo. Ashe majalisa lallai bayan da za kana shugabantar al'umma bayan rigarka a yage, bayan da za kana shugaban al'umma kana tare a daidaita sahu, zaka je fa kare majalisa ne. Ai jika hanta ba laifi ba ne a baka, amma abin da muke rigima a kai shine mun a taimaki al'umma na ƙasa wayanda suka zo, mata suka sha rana, suka sha wahala, suka kare jam'iyya, suka taimake ka har ka kai wannan matakin kake takama a doron ƙasa kai mai mulki ne. To sai ka share su, kuma kansila shi yake kusa da wannan mutanen, shine muke cewa a gyara.
Yanzu har yanzu
Ni Sale Kwamanda ina so in tabbatar ma da cewa Sale Kwamanda, ni ba abin da nake nema a local government. Na yi speaker a baya, na dawo kan ƙarshe ƙololuwar dai kansila ka zama speaker, na yi shi kuma da algwan. Ni buri na shine ka je mazaɓata ka gani ta Tudun Murtala, ka ga irin abubuwa na ci gaba da ne. Mu kullun zul ɗinmu ya za a taimaki talaka na ƙasa.
Yanzu har yanzu ku kuna kan bakanku na dakatar da shi shugaban ƙaramar
Dama ai ya riga ya dakata mu, dama doka ta ba mu dama mu yi kuma mu tura, kuma mun tura. Shi kuma shugaban ƙaramar hukuma da yake ganin bai dakatu ba, idan majalisar da ta tattauna yau ta gayyace shi, kai ya je dan Allah.
To yanzu
Dan Allah, ba sati ɗaya aka ba mu ba aka ce za a yi hukunci, to in an gayyace shi kada ya ji. Kamar da yau ya shiga ofis kuma ba talaka ba ne suka raka shi, barazana yawa supervisory da SA da advisor, idan ba su rako shi ba kowa zai ta kujerarsa. Sannan ya yi co-opting ɗin jami'an tsaro. Wallahi in ka je ƙaramar hukumar Nasarawa yau, kai ka ce daga a Nijar ake, kamar Nijar ce aka ɗan buntsuro wani shashi a dawo ƙaramar hukuma. Jami'an tsaro kai ka to da shugaban ƙaramar hukuma yana haka yana shiga ofis, ai da za a jika hantar 'yan jam'iyya. Saboda haka jami'an tsaro har gate, sai ka ce juyin mulki, sai ka ce wani yaƙi ake yi a ƙaramar hukuma. An cika jami'an tsaro kuma an gaya musu wani program za a yi. Ashe wai ciyaman ne yake so ya shiga ofis don a lalata ofis ɗin mataimakin vice. Ka ga yadda aka yi ofis ɗin mataimakin ciyaman kuwa? An farfasa, an sace kwamfuta, an kwashe kuɗi, an yi kaza, an ina da hotuna, muna da hujjoji. Kuma majalisar dokoki ta jihar Kano mun tabbata za su yi mana adalci, kuma suka yi mana adalci muna da kuma hukunci na gaba.
Amma ana ta yaɗa cewa
Shine akwai EFCC, akwai anti-corruption, akwai IPC, muna da hukumomi da za mu kai. Akwai wasu abubuwa da ba na son yawan magana, amma akwai gaba da za a zo. Duk mutumin da yake cewa ya yi kansila kaza, ya yi kansila kaza, ya yi kansila kaza, kamar kai ne yanzu a ɗauki ₦10 a ce za a baka kai wani abu da shi, sai a ɗauki ₦1 a ce fara riƙewa, ka je za ka yi kaza. Shi kuma ƙaramin kuma ya kwashe 99. Ina so in tabbatar muku ba abin da majalisar dokoki aka ɗora mu a kai a matsayinmu na wa'anda gogaggu ne a cikin tsarin nan, kuma ba ma tsoron kowa sai ubangijin da ya halicce mu. Kuma siyasa muka fara tun daga grassroots, kuma ba za mu daina ba wallahi. Kuma ranmu da samunmu da rashinmu duk na Ubangiji.
Wasu na raɗe-raɗin cewa wai rikici ne na manyan jam'iyyar ku a mataki na jiha, ku kuma ku ara ku yafa.
Ba wanda muke tsoro. To zan zo da Kur'ani bugun gwani na dudu nan, idan akwai wanda ya samu mu dakatar da shugaban karamar hukuma, su wanda suke wannan zargin su zo mu dafa, su ma su zo su dafa. Babu wani interest na iyayen gida tsakaninmu ne da mu karamar hukuma, matakin majalisar dokoki na dokoki na jiha, na local government, da kuma shugaban karamar hukuma, na a gyara, a taimaki talaka na ƙasa, a taimaki mata. Mata ka ga mace tana cikin wani yanayi, ɗan jarin da za a bata Ta je ta juya ta taimaki 'ya'yanta, wataƙila mijinta ya rasu, a taimaka musu, a taimaka wa 'yan NECO da qualifying, a bulbulo da tsari na ana yanayin damuna a taimaki can. Shi tunda an gano yanzu ba autonomy a local government, amma muna da kunji-kunji, haraje-haraje a tsawon wata 6 ko wata 5 da muke tunanin shugaban ƙaramar hukuma baya zuwa, kuma wannan kuɗin yana shiga, ya yake da su? Kai za muna da matakai fa da yawa, ba na son ne in bayyana a wannan wajen. Akwai hanyoyi da yawa da za mu ɗau matakai. Muna jiran mu bi right channel kamar yadda doka ta ba mu dama a kai wa'annan ƙorafe-ƙorafen. Muna jira kuma za mu gani, sannan muna da mataki na gaba.